Masu sauraro, muna tare da shugaban hukumar ƙorafe-ƙorafe ta ƙasa, wadda mai sarauta ne a masarautar Zazzau, kuma wanda ya yi aiki ga dukkanin Najeriya, wato ɗan Najeriya, a lokacin da yake aiki a can wato hukumar kastam, kuma har ila yau yana nan yana aiki dare da rana ba don komai ba domin ya ga a shari'ance kowane ya sami adalci. Babban baƙonmu shine Malam Bashir Abubakar MFR, mai girma Bardan Kudin Zazzau, kuma wanda ya yi ritaya a matsayin ACG a hukumar fasakori, wato Nigeria Customs. Shine shugaba na hukumar ƙorafe-ƙorafe ta ƙasa a halin yanzu. Muna maka barka da zuwa wannan shiri na musamman wadda muka kira ta hukumar ƙorafe-ƙorafe a cika shekarunta 50 daidai.
Alhamdulillahi, muna ma Allah godiya da Allah ya ba mu iko muka zo wannan lokaci, kuma muna gode muku da musamman ma'aikata irin naku da Allah ya ba ku dama kuka nemi magana da mu domin a yayata ma al'umma su san irin ƙoƙarin da wannan ma'aikata mai muhimmanci, wato ma'aikatan kai ƙorafe-ƙorafe na al'umma take ciki, musamman a ƙarƙashin daman da Allah ya bamu.
To wannan hukumar ƙorafe-ƙorafe ta ƙasa wani irin aiki ne take gudanarwa? Domin wasu suna ma jin sunanta ne, domin da muka fara cewa shekaru 50, wani sun fara cewar ma wannan hukuma yaya take?
To alhamdulillah Malam Jibrin, wannan ma'aikata ta kai ƙorafe-ƙorafe na al'umma na ƙasa an haifar da ita ne a bisa wata babban wato kwamiti wanda shugaban ƙasa na Najeriya na wancan lokaci na soji, wato Janar Yakubu Gowon, ya kafa wata kwamiti don ta binciki al'amuran ma'aikata da kuma al'amura na kamfanoni, musamman bayan gama yaƙin basasa da aka yi na Najeriya, wanda kuma aka ta kawo ƙorafe-ƙorafe na al'umma na abin da ya shafi zalunci na galima da kuma zalunci na ma'aikatu na gwamnati da ma'aikatu masu zaman kansu. Don haka ya kafa kwamiti na wanda ake kira Chief Jerome Udoji, wanda duk dai wanda ya shekara 60, mai shekara 60 zuwa sama ya san wannan kwamiti mai wanda ta yi aiki tukuru. A wannan kwamiti ita ce ta gama bincikenta sai daga cewa ya kamata ta ari wani hukuma ta duniya wanda ta yi shekara a yanzu 216 da kafawa. Ta faro asali ne daga ƙasan Turai, wato wata ƙasa da ake kira Sweden. Kuma don haka wannan kwamiti ta ce ya kamata mu farfaɗo mu ma mu yi irin wannan abin da ake yi a nan Najeriya. Amma a lokacin da ta gama report ɗinta na cikin 1974, ba a riga an ƙaddamar da hukuman ba. Sai bayan gushewan shi shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon da shi kuma shugaban ƙasa wanda ya hau karagar mulki marigayi a Janar Murtala Ramat Muhammad, Allah ya ji kanshi, sai bayan hau karagar mulki na ƙasan ne kwatsam sai ya sami wannan rahoto, nan take kuwa ya kafa doka na soji wanda ake kiranta doka ta 31 na shekara 1975.
Zamanin dikiri.
Bayan kuma ɗan lokaci, saboda ana shirye-shiryen demokuraɗiyya, cikin gyare-gyare da ake na kundin doka na ƙasa, wato constitution na 1999, sai kuma aka ƙara rattaba wannan dokan a cikin shafi na 315, kuma sakin shafi na 5 na B, don a ƙarfafa wannan ma'aikata. To wannan ma'aikata an yi ta ne ta musamman don ta jin ƙorafe-ƙorafen al'umma a abin da ya shafi rashin adalci.
To, yaya ƙarfin hukumar take, yadda jama'a su san irin ƙarfinta da kuma irin abin da take iya gudanarwa sabili da ƙarfin da take da shi?
Wato Malam Jibrin, wannan hukuma ce, ina so in tabbatar maka da duk wata hukuma da ka sani na ƙwatan 'yanci da muke jin labari, ba irinta.
To.
A ƙarfin wannan hukuma yana da dama, wato ma'ana duk abin da kake da shi da aka yi maka na ba daidai ba, ko ila Allah gwamnati ne, makwabcinka ne, a gona ne, abin da ya shafi wani abin da kake jin da an yi maka na ba daidai ba akan yancinka, za ka iya kai korafinka gurin wannan ma'aikata, kuma in Allah ya sa yadda za a kwato maka yancinka.
Wato dai duk batun da ka fara mana, ka fara nuna mana a ainihin wannan hukuma tana da adalci, kuma tana da karamci, kuma tana da rahusa.
Insha Allah.
To duk kuma ɗan adam, ɗaya daga cikin al'amuran da ɗan adam yake nema akan hulɗa da al'umma ko kuma hulɗa da gwamnati ko kuma zato daga wajen gwamnati shine cewar al'amura ɗin da ka zanta. Amma idan aka samu akasi shine akan koka har a neme ku a kawo ƙorafi.
Gaskiya ne.
A nan yaya ake kawo ƙorafi?
To, na farko muna da babban ofis ɗinmu da ke nan anguwa a cikin Abuja da ake kira Maitama. Wato layin lamba na 25, layin Aguiyi Ironsi, wato shunan shugaban ƙasa na soja na farko na Najeriya.
To.
Nan ne babban headquarter take. Sannan kuma kowace jiha na ƙasar nan akwai wanda ake kira Federal Commissioner. Wato Federal Commissioner nan babban matsayi ne, kaman ka ce Minister of State ne yanzu a federal level. Komi nashi na wannan Federal Commissioner, duk abin da Minister of State da ke ansa a bisa doka na mulki na kundin ƙasa, iri ɗaya yake wannan shi Federal Commissioner yake ƙasa. Shi yasa ba a ce musu kawai commissioner, sai an ce Federal Commissioner.
Haka, bambanta.
To kowace jiha muna da guda ɗaya, sannan kowace jiha wannan guda ɗayan ɗan ƙasa ne, ɗan wannan jihan ne. Sannan kuma kowace jiha muna da wannan ofis. A bayan shi akwai ma'aikata a ƙarƙashin su, darakta, su mataimakin darakto da na ƙasa da mataimakin da dai ma'aikata da dama wanda suke taimaka mashi don gudanar da aiki don a ci nasarar abin da aka kafa wannan ma'aikata a kai.
To kaga a nan akwai al'amura wanda yake cewar dole a duk inda ake za ga yana faruwa ga hukumomi irin taku. Shine ƙalubale. Akwai ƙalubalen da kukan fuskanta ko kuke fuskanta?
Eh, akwai. Dukkan rayuwa dole ba ta tafiya sai da ƙalubale. Kamar yadda ka sani, shi fa duk inda aka ce an kai mutum ƙara, to wanda aka kai ƙaran gurin shi dole sai an yi na kulle kuciya tsakanin shi da wanda aka kai ƙara. Yana neman shi ta nan ne, yana bullewa ta can.
Haka.
Wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da akan samu. Amma alhamdulillahi, tun da guri ne da ya kafu kusan shekara 50 da zan ce, duk inda ka bullo, in dai kai aka kai ƙara ko kuma wanda aka yi ƙara, bi izin lahi, a bisa irin haɗin kai da sauran ma'aikatu wanda suke aiki yanayin irin wannan ma'aikata suke ba wannan ma'aikata goyon baya, to duk inda mutum ya shiga ma, a lalle kan insha Allah akan shawo kan shi. Haka zalika idan ma'aikatu ne masu zaman kansu ko kuma ma'aikatu ne na gwamnati, abin da ya shafi ita kanta gwamnatin tarayya, to za ka ga shugabannin wannan guri suna ba da haɗin kai fiye da tunaninka, saboda ita wato ƙarfin kwamitin, ƙarfin ita wannan ma'aikata ya yi yawa, yanda ka fi son duk rikicin da za a yi da abin da zai faru a yi da kai a ƙare yar cikin gida, kar ta fita waje.
To.
Domin me? A bambancinmu da sauran jami'o'i na irin masu yanayin aiki irin namu shine su an kafa su ne kawai a fawansu a cikin ƙasa take.
Wato ƙarfin su a cikin ƙasa take.
Yawa. To mu kuma wannan ma'aikata, Najeriya da kanta tun daga iyayenmu da suka kafa ta sun je sun sa hannu a ƙasashen waje cewan duk abin da ya ci doma kar ya bar awai. Ma'ana a nan shine dole ne idan fa yanzu muka ce kai mai laifi ne, muka sa sunanka a yanan gizo ko muka tura sunanka, ko kuma a'a ba ma tura sunanka ba, Amma ƙasashen duniya, kar ka manta, kowace ƙasa akwai jami'ai na wasu ƙasashe wanda suke cikin wannan ƙasan, suna ɗaukan rahotocin abin da ke faruwa a ƙasan. A misali, a turanci ana kira embassy embassy ko? To a Najeriya akwai ƙasashen duniya wanda irin jami'o'i na ƙasashen duniya duk suna cikinta. To kuma suna bibiyan irin waɗannan al'amura, suna da interest sosai a kan irin waɗannan abubuwa saboda abin da ya shafi bil'adama, yancin ɗan adam. To da zaran ka yarda har sunanka ya kai cewa mun yi kila mun rubuta maka takarda ko mun rubuta muku takarda akan rashin adalci akan wani ko akan wasu, sannan har mun kama ku da laifi, to lalle ilaihi za ka guji sunanka ya shiga irin wannan, saboda ba inda za ka je a duniya ne ba a sarrafa ka ba. Wai su ƙasashen ma za su yi maka adalci, za ka nemi zuwa can su hana ka, kuma abin yana iya shafan har iyalinka. To ɗaya daga cikin irin waɗannan matsaloli kuma shine abin da ya shafi rashin sani. To ita doka duhu ne akan yadda Bahaushe yake cewa. Amma ita a doka ta ƙasa tuna ta ce rashin sani a haske ke gare shi.
Kuma?
Saboda kai ne ka ga dama.
To.
A doka ta ƙasa, a kundin doka na ƙasa, rashin sani bai hana a hukunta ka. Kamar a tambaye ka ne a gurin shari'a, a ce ga yadda take, ga a tambaye ka, in kai shiru, to abin da shari'a take nufi a nan shine ka amsa wannan laifi. To kaga a shirun ba za ta yi maka adalci ba, gara kai magana, in a'a ne ka ce a'a baka yarda da ita ba tun daga farko. Ma shiru din ka ana nufin to haka aikin namu yake. To a wayannan al'amura suna dan kawo mana a cikas, yawwa. To kamar kuma yadda ka sani, wayansu lokuta abin da ya shafi kamar kuɗi na ayyukanmu da sauransu, tunda za ka ga yanzu, musamman yanzu shigowa na wannan guri shekara guda, a cikin shekara gudan nan ƙorafe-ƙorafen da muka samu yanzu a nan ƙasa Najeriya ya kai ƙorafe-ƙorafen da ma'aikatan ta samu cikin shekara 15 a cikin shekara guda.
An kiyasta.
Duk muna da shi a lissafe, tunda kowace jiha kowane wata muna samun rahoton ƙorafe-ƙorafen da ta samu, ƙorafe-ƙorafe nawa ta sarrafa, ƙorafe-ƙorafe nawa ya rage. Kamar yanzu rahoton mu cikin shekara 50 nan da kafawa, ma'aikatan ta sami ƙorafi 1,800,000 a cikin shekara 50.
Miliyan ɗaya
da dubu ɗari takwas. Sannan kuma ta iya daidaita al'amura a cikin waɗannan ƙorafi har na 1,200,000. To abin da ya rage kusan miliyan kusan 500,000 ne da yan kai, shine har yanzu ana aiki a kansu. Kamar kuma yadda ka sani, a kullum ƙorafe-ƙorafe na shigo mana.
To akwai abin da akan ce jinsi, kuma akwai abin da akan ce akan kalla kamar shiya-shiya. A nan abin da nake so in tambaye ka shine, wannan hukuma dukkanin 'yan Najeriya kowa in dai yana da ƙorafi wanda ya kamata yana iya tafiya, ko sai dai idan kana aiki a kamfanoni wanda suke zaman kansu, ko kuma kana aiki da gwamnati na tarayya, ko kuma kana aiki da gwamnati, kowace irin gwamnati, ko na ƙaramar hukuma ko na jiha ko na gwamnatin tarayya, ko abun kowa yana da dama, an ba shi dama ya zo ya gabatar da duk abin da ke ganin cewa ya kamata a bi mishi kadi?
Ɗazu na yi maka wannan bayani kaɗan, amma ta ce maka wanda za su iya kawo mana ƙorafi ya zama na farko dai mutum ne ɗan adam mai rai kuma.
Haka.
Ba matacce ba.
Eh, ba mutum mutum ba.
Yawwa, in dai kuma ba kila wasu su kawo wani ƙorafi a madadin wani mamacin ba.
To.
Yawwa, amma in dai kana da rai, kana da yanci ka kawo ƙaranka, ba wai a'a kai ɗan ƙasa ɗan Najeriya ba, har ta ɗan wani ƙasa. Amma wanda aka yi mishi zalunci, wanda aka yi mishi ba daidai ba, amma a cikin ƙasa Najeriya. Idan ya shafi ɗan Najeriya ne da ɗan Najeriya, ko ɗan Najeriya da ɗan wani ƙasa, amma laifin ya faru ne a wata ƙasa can, to akwai irin ofis ɗinmu ma da ke can ƙasan. In ya kai musu can, ana shi yasa ake kira gaba ɗaya, ana kira mu ombudsman.
To, kanku a ɗaya gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. To wannan ba wai dole sai lalle ɗan Najeriya ba, kowa yana iya kai kukansa, kuma in Allah ya sa ya za a share mishi hawaye.
To abin da aka ce ma ko da ba ɗan Najeriya ba, kaga ko kowane mahalukin ɗan Najeriya yana da dama kenan isa.
Kwarai da gaske, insha Allah.
To mun ji a nan shekaru 50 wani abu ne abin farin ciki.
Kuma a bisa ga bincike da muka aiwatar, mun gano cewa za ku yi taron bita na musamman a ranar Talata 21 ga watan Oktoba, wato wannan wata da muke ciki. A wannan rana wani irin shirye-shirye kuke yi?
Wannan rana rana ne ta farin ciki ga dukkan wani, ba wai kawai ma'aikacin wannan ma'aikata namu ba, hatta wanda ba ɗan ƙasa ba, amma kuma an taɓa rayuwan shi ta wannan ma'aikata ta fannin taimaka masa a kan wani hakki nasa wanda lalle lalle yana jin yayi farin ciki a ciki. To kaga ya shafe shi, ya shafi yan uwan shi, ya shafi makwabtan shi da sauransu. Maganar da nake da kai, iyayen ƙasa kaman mai girma Janar Yakubu Gowon da mai girma shugaban ƙasa shi ma na da, General Olusegun Obasanjo, saboda yanayin girma da kuma nisa da suke da shi, musamman suka yi bidiyo na musamman don taya mu murna da kuma taya wannan ƙasa tamu Najeriya murna akan wannan al'amari, kuma suka aiko da shi ta bidiyo, wanda ranan da za a yi wannan gagarumin
taro
taro duk za a sassa shi kowa ya gani.
Kuma duniya ta gani ga baki ɗaya.
Kuma duniya ta gani, eh.
To kuma waye babban bako a wannan rana?
Wato babban bako shine dai wanda ke riƙe da ragaman mulki na kasan a yanzu haka, wato shugaban kasa na Sanato Bola Ahmed Tinubu. Sai kuma shugabanni na National Assembly, na majalisa, babban majalisa da ƙaramin majalisa, wato shi shugaban majalisa na dattijai, wato Sanata Godswill Akpabio a GCON, da kuma namu mai girma Iyan Zazzau, wato Right Honorable Abbas Tajuddin GCON PhD.
Wato kakakin majalisar wakilai ke.
Kakakin majalisa kuwa, so da kuma dukkan manyan majalisa, kamar yadda inda ka yi bibiya lokacin da aka rantsar da mu, za ka ga gaba ɗaya manyan majalisan suna gurin. To haka nan dukansu su ne manyan baki a wannan taro.
Allah ya nuna mana wannan rana. Aka ce idan ɗan adam ya samu rana sai ya shanya. Don haka kafin mu karkare, mun samu abubuwa da dama akan ci gaba da aka samu a cikin shekara ɗaya da Allah ya baka jan ragaman mulki na wannan hukuma. Amma me daman da nake neman in faɗi ko kuma mun samu ranan shine cewar kai ga ka Allah ya sa muna magana da kai. Saboda haka an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, amma tun da ma ba waƙa za mu yi ba, za mu yi batu ne mai ma'ana.
Haka ne.
Abubuwa da suka yi sun riga sun shiga tarihi kuma za su ci gaba da shiga tarihi. A cikin shekara guda ɗin nan da kai, menene ai wani irin nasarori aka samu?
Alhamdulillah, Man Jibrin, an sami nasarori fiye da tunaninka. Na farko, mutane yanzu sun farga. Sun farka, sun san wannan ma'aikata. Mutane da dama wanda da ba su san ma'aikatan ba yanzu sun santa. Na biyu, tun da na shigo ma'aikatan, kar ka manta da yake na biyo ta fannin ma'aikacin uniform ne. To a ita ma'aikatan kanta an sami daidaito akan abin da ya shafi a ladabi da biyayya, wato discipline.
To in ko babu shi ba tafiya.
A ai wannan shine na farko. To ma'aikata yanzu kowa ya san cewa dole ya tashi tsaye ya taimaki al'umma, ya taimaki ƙasan shi. Ba wai a'a ka zauna ne sai dai ita ƙasan ka taimaka ba. Wannan shine abu na farko, ci gaban farko da muka samu. Don ma in haɓaka wannan, yanzu a wannan taro da za a yi na ranar 21 ga wata, akwai mutane 100, ma'aikata 100 wanda an zazzaɓo su daga jihohi na ƙasa da kuma headquarter, wanda zan ba su takardan yabo.
Da kyau.
Saboda me? A duk Lokacin da mutum yake iyakacin ƙoƙarin shi, dole ka yi abin da Bature kan ce ka tafa mishi.
To, don ka daɗa
Ni da kai duk mun yi firamare, mun yi lokal ne da ni da kai.
Haka.
Da ka yi abin yabo, malami zai ce 'yan aji su tafa maka ne.
Haka ne.
To muna za mu tafa musu ta takardan yabo in Allah ya sa yarda.
Haka.
Haka zalika waɗanda suka shugabanci gurin a baya, su ma mun zana wani certificate ta musamman wanda za mu babba su saboda yaba musu irin ƙoƙari da ƙwazon da suka yi har aka kai ga nasara, aka kai wannan rana.
Haka.
Mun cancanza yanayin aiki a gurin yanzu.
Ko?
Yanzu kamar yadda ka sani, matasa su suke da kusan kashi 60% na yawa na duniya.
Haka take.
To kuma cikin matasan nan kowane wani ma yana bayi ne yana taɓe-taɓen waya. Wani yana cin abinci yana taɓe-taɓen waya.
Haka.
Wani kuma yana Allah Allah ne ya yi da sallah ma ya ɗauko waya ci gaba da taɓawa.
Haka.
To tunda mun gane nan ne gizo ke saƙa, to yanzu muna sa ayyukanmu da dama a cikin yanan gizo yadda matasa za su gani. Na farko, faɗakarwa. Ya zama na kar kai zaluncin, saboda ai in ka kare yin zaluncin kaga ba za a kai korafi ba. In kuma kai ma'aikaci ne ko jami'i, to lallai kai ma ka gani kar kai zaluntan wani wanda ba shi da haƙƙi a kanka. Sannan to kaga to muna yin wannan abun na abin da muke kira wato rigakafi ya fi magani. Sannan kuma muna yayata irin ayyukan da muke yi a cikin yanan gizo saboda mutane su gani don ya taimaka musu in Allah ya so ya yarda. To wannan al'amari ne wanda yana ɗaya daga cikin canje-canjen da muke a shigowanmu a daidai ɗan ƙanƙanin abin da muke da shi, saboda mun ɗan su samu wayansu ma'aikata. Ka san ka shekara 60 a duniya ko ka shekara 35 a kana aiki, to dole ka aji aiki.
Eh, haka, haka.
To irin wanda suka aji ayyuka irin wayannan, sai muka ɗan samu ɗan raran kuɗi tunda ba su da sauran albashi ta gurin mu kuma. Irin wayannan shine jifa jifa sai mu ɗan su sai kayan aiki, su kwamfuta, su kujeri da dai makamantan kayayyakin aiki wanda da ana samun wahala gurin samu. Yanzu muna irin wannan taɓe-taɓen. Wani abu mai daɗi shine ita majalisa na dattijai da na dokoki sun yi tunanin taimaka mana gurin kuɗin da za mu sassai kayan aiki har da motoci, duk da dai har yanzu kuɗin bai kai ga zuwa gurinmu ba. To amma dai Hausawa sukan ce zo mu ci tuwo ya fi tuwon daɗi.
Ko?
To in Allah ya sa da sun mana wannan tayin, kuma muna jin daɗi ƙwarai akan wannan, kuma ya ƙara ma ma'aikata ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske, domin sun san cewa yanzu a majalisoci da hukumomi da suka da nauyin ma'aikatan ke kansu, lalle lalle suna taka gurin rawan gani akan neman ci gaban wannan guri. Bugu da ƙari, akwai hukumomi na ƙasashen duniya da dama. Ko yau Lahadi ɗin na yi magana da ɗaya wanda sun tuntuɓe ni, sun ga irin aikace-aikacen da suka kunno kai a gurin, suna so su sami haɗin gwiwa da mu. Sannan inda muke da neman taimako, suna so su yi mana wato kamar gurin kayan aiki da kuma gurin koyar da ma'aikata yadda za su yi aikin su cikin nasara. To duka wayannan abubuwa ne wanda muka kirkiro da su, wanda kuma Allah ya so yadda za ta kai mu ga ci gaba.
Ina da tambayoyi guda biyu rak wadda za mu karkare. Na farko shine wannan tambayan ma ya kamata da na yi maka tun ɗazun, amma tun da ke ya faɗo a wannan gaba ne, to sai mu bi abin da Allah ya ruwaita. Abin da nake nema in ce shine, wato tunkaran ku mutum sai ya je da kuɗi akan maganin ƙorafe-ƙorafe?
Haramun ne ma.
To.
Ai haramun ne ka tuntuɓi ofis ɗinmu ma ka ce ka je da kuɗi a maka kaza, ko kuma ma wani ya tambaye ka kuɗin.
To.
A'a, wannan baya cikin dokanmu. Kuma kusan in ce maka, Malam Jibrin, ban yi tsammanin ma akwai wani ofis na gwamnati wanda za ka yi aiki ka shiga aljanna irin namu ba a yanzu dai haka. A bisa irin dokoki, saboda duk inda aka ce an tura ka ne ka yi adalci, sannan kuma kai wannan adalcin a bisa ka'ida, sakamakon kai yana gurin wane ne?
A jalla wa azza.
To ka ku ga ba kuɗin da zai saya maka wannan sakamako.
Babu.
To don haka ko da na Anshi wannan ragaman mulki da sanin yanayi, da na zo na tara duka kwamishinoni na na ƙasa, na ce musu, to ni yanzu ga shekaru na a duniya, ina da 'ya'ya, ina da jikoki. Na riga na shiga rukunin huduban da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya mana akan situna a wasu abubuwa na rayuwa. Ya ce to na shiga cikin wannan karni. Abu na biyu, tun da na shiga aiki, na yi aiki, na yi shekara 33 kafin na bar aiki. Yanzu an bani wannan aiki, wannan shekaru 33 ba inda aka taba kawo wani aka sani a baitin jama'a, aka tara min mutane wani ko ina na duniya, a talabijin talabijin da kamara kamara na duniya aka sa su aka yi na, sannan aka ban takarda aka ce in rantse irin wannan aikin. Don haka ni fa tsakanina ga Allah zan yi aiki na a bisa rantsuwan nan fa da na yi, domin abin da nake da shi a gaba na tabbatar ko kusa ko kusa da yawan wanda na baro a baya bai yi ba.
Allahu akbar.
Don haka wanda da mun dan samu cikin su a cikin da tafiya ya zo tafiya, waɗanda zaka ga sun zo gurin ne sun zo da wani tunani daban.
Daban.
To sai na tabbatar kuma duk lokacin da muke mitin na jami'ai na duka na ƙasa, duk abin da ka faɗa sai an rubuta. Duk abin da ka ce sai an rubuta shi a cikin wannan ake kira minute na meeting. Kuma na samu irina da dama a cikin tafiyan.
Alhamdulillah.
Wanda suka faɗakar da mutane cewa to in fa ka zo gurin nan ne da wata tunani daban, ka koma gurin mai gidanka wanda ya turo da wurin ya canza maka guri.
to wannan ba
Amma nan an zo ne guri ne na aikin Allah.
Allahu akbar kabira.
Kuma sakamako sai gurin Ubangiji, duk kuɗi ka a gurin ba kuɗi. Amma dai muna jin daɗin aikinmu. To muna ganin ko ta wannan guri za mu taimaki al'umma ƙwarai da gaske a daidai ƙarfin mu. Muna neman addu'a na al'umma a ƙudurin da muka sa a wannan guri. Allah ya sa mu ci nasara a kai. Sannan kuma ina sa jawo hankalin jama'a da wata faɗakarwa da marigayi Mamman Shata ya mana. Yake cewa da ya waƙa a cikin waƙan marigayi Sarkin Daura. Yake ce yawa, yake ce da ni da kai aniyan mu ta bi mu. Sannan ya ce wanda da aka ce aniyan ka ta bi ka yana ta faɗa. To aniyan nan nashi ba mai kyau ba ne. To mu muna fata ƙudurinmu a wannan ma'aikata da kuma ƙudurinmu akan al'umma, muna fata aniyan mu ta bi mu.
Allah ya sa mu dace. Da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman, kuma kun ji mu tare da wato shugaban hukumar ƙorafe-ƙorafai ta ƙasa, Malam Bashir Abubakar Mai Sarauta Bardan Kudin Zazzau, kuma wadda yake ya cika shekara guda a wannan hukuma da yake jagoranta, kuma kazalika sai abin ya zo faɗi daidai zama a yanda za a yi wato cika, wato bikin cika shekaru 50 na wannan hukuma, wadda su ba wai za a je a yi ta buge-buge ko kuma waƙe-waƙe da makamantansu ba ne, a'a, za a yi taro ne na musamman na duniya, ba don kuma ba a daɗa musanyen ilimi. Da haka muka kawo wannan a ƙarshen wannan shiri, kuma shi ma muna daɗa mishi farin ciki da cika shekara ɗaya da ya yi a wannan ga jagoranci. Allah ya jagorancinsa zuwa ga duk inda yake fatan ya kai, kuma kazalika masu sauraro wanda yake da neman ƙarin masaniya, ya faɗi ofis ɗinsu a Abuja, kazalika akwai ofis ɗinsu a ofisoshinsu a dukkan jihohi har ma da Abuja. Kana iya tafiya kai tsaye, dama aka samu. Ya Allah ya sa ai amfani da wannan dama. Ala kulli halin, ni Jibrin Ibrahim Goma da na shirya na gabatar nake muku fatan alkhairi. Ya Allah rahimin sarki ya sake sada mu. A huta lafiya.